Rayuwata, rayuwata, rayuwa, rayuwa.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Fuzaima Salisu. A wannan satin na kawo muku baƙuwa ta musamman a cikin shirin Rayuwata. Baƙuwanmu, muna yi miki barka da zuwa.
Na gode.
Baƙuwanmu, muna so ki gabatar mana da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Murtala. Ni communication specialist ce, kuma ni relationship and marriage counselor ce a Kano State.
Masha Allah.
Kano nan na tashi, a nan aka haife ni, a nan na yi makaranta, a nan na yi 2 degrees ɗina, kuma a nan na yi aure, kuma a yanzu a Kano nake.
To baƙuwanmu, ko kina wani aiki ko kuma wata sana'a haka?
Yes, ina wani aiki, ni communications consultant ce, kuma na rubuta littafi guda biyu, kuma ni relationship and marriage counselor ce.
Masha Allah. To Malama Fatima, kin san wannan al'adar wannan shirin, idan ka zo za ka faɗa mana menene rayuwarka.
Rayuwar Fatima Murtala is a very exciting one. Ni na tashi a nan Kano, kuma na tashi na karanta mass communication, kuma da na tashi, aikin da na tashi da nake so yin shine aikin mu'amala da mutane sosai. Sai na fara aiki da NGO as communications specialist. Na fara da su as communications assistant, na yi ci gaba na zama officer down to manager, a yanzu na zama communications consultant. To mu'amala da nake da mata da yawa, ko ɓangaren personal, professional aiki ɗina ya exposing dina akan matsala da mata suke samu. Daga baya na fara magana da su, sai na fara lura cewa akwai challenges da yawa da mata suke facing. Na ce, okay, me yasa ni ba zan at least let ni participating in dan provide musu solutions akan challenges da suke samu.
Kenan consultant na aure kike yi ko kuma na me kike yi kenan?
Ina consulting a ɓangaren communications, kuma akan relationship da aure ina musu counseling.
Kuna counseling ɗinsu kenan.
Kama a ce Yes.
Okay.
Counseling nake a
Dan na ji kin ce kina consulting, shi yasa nake tambayan ki consulting ɗin me kike yi.
Okay, a communications, kin ga kamar NGOs in suna so su yi wannan, suna so su fara kamar aiki a cikin Kano State ko kuma other state in Nigeria, so suna iya mana magana kamar ni ko wasu consultant. In sun zo sun yi magana kamar mostly a cikin wannan communication strategies ɗinsu da communications plans. So ni ina ba su shawara kan yadda za su fita da communications, yadda za su sa mutane su gan abubuwa da suke yi, ci gaba da suke yi, kuma yadda suke canjin rayuwar mutane su a samu ci gaba.
In ban katse ki ba, kina ba su shawara kenan yanda za su yi tsarin yanda za su yi kasuwancin su, in noma ne yanda za su yi noman su samu kayan noma mai kyau kenan.
Kuma yadda za su tallafa, kuma yadda za su sa mutane su gane cewa ga abun da suke yi.
Ok. Ita ma noma kenan ana tallata ta kenan a san mutane suna noma?
Kamar NGOs akwai wanda suke ba wa manoma kamar seed.
Tallafi kenan.
Yau, ana ba su.
Za a ba su tallafin taki ko kuma iri kenan.
So irin su in suna wannan abu suna buƙata irin mu sharing stories din su. Kin gane, mu gaya mutane cewa okay, akwai irin wannan mutane, ga abubuwa da suke yi, saboda mutane ma su samu suna interested su yi joining da sauransu.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. To Malama Fatima, kin ce mana kina counseling, kina communication. To kuma kina counseling, kina communication, ya aka kika samu kanki da rubuta littafi? Me ya ja ra'ayinki har kika dawo kina rubuta littafi?
Kamar yadda na faɗa, ni ina son mutane sosai. Tashin ma da na yi, ina son shiga mutane. So as wacce aka haifi a Kano State, one of the thing da na zo na lura shine akwai divorce rates da yawa a cikin Kano State. To ni kuma na ce
Das ana yawan saki, yawan saki kenan.
Ana saki da yawa a Kano State.
Ana samun saki sosai.
Yes. Sai kuma ni na riga na sa raina, na ce wata rana zan yi ƙoƙarin rubuta littafi da duk wanda ya ɗauka zai gane abun da ya kamata a dinga yi a cikin aure, kuma abun da ya kamata a yi a rage saki. So saboda saki da na zo na lura ai akwai yawa cikin Kano State.
Zaki ba al'umma ki gudunmawa kenan.
Yes, shine yasa na ce kai, bari in rubuta littafi da zai at least ya reducing wannan level na divorce da ake a Kano State.
Gaskiya Rates ɗin sakin da yake da yawa.
Haka.
To, kin yi magana akan yawan saki, kin ce shine ya ja ra'ayinki har kika rubuta littafi. Amma me kika a cikin littafinki da kuma bincikenki da kika yi, menene kika ga ya fi kawo yawan saki a cikin al'ummarmu yanzu?
Ai a cikin aure abu biyu ne suke fi yawan kawo divorce. Kun ga rashin kuɗi, sai kuma rashin saduwa. Sai kuma To in ba kuɗi na kula da mata, ko kuma in ba kuɗi na providing a cikin gida, shi ma yana kawo saki.
Rashin kuɗi kamar ya?
Duk mace da za ta tashi a gidanta yau babu, gobe babu, jibi babu, ta ga yaranta dukan ba kyan gani da sauransu. Kullum za ta tashi da ɓacin rai. Ba za ta so ta gane.
Gaskiya ne.
Wani zubi ma ko tana so ta gane, in ta fita ta gan yaran neighbors ɗinta sun yi kyau, sun yi tsafta sosai, dole zuciyarta za ta ji haushin abu.
Ko kuma yaran yanzu kin san suna da wayo. Za su iya zuwa, "Mama, mu muna son kaza," ko kuma "Mu an yi masu kaza kaza, mu ba a yi mana ba."
Haka. You understand?
Abin zai rinƙa taɓa mata zuciya.
Sosai ma. Akwai wata ma da ta taɓa ce mun saura kaɗan ta bar aurenta. Me ya faru? Ta ce kullum mijinta sai ya ce mata babu. Akwai rana da yarinyarta sai ta zo gida ta ce mata, "Mama, me yasa mu a gidan nan ba ma jin daɗi ko kaɗan?"
Babu. Ka.
Ta ce a ranar sai ta yi kuka. Ta yi kuka sosai. Ta ce saura kaɗan ta kwashi kayanta ma kawai ta bar auren a rana.
Ba daɗi.
So rashin ma yana cikin kawowa abun da yake jawo saki a cikin aure.
Saki gaskiya ne.
Sai kuma lack of communication. A ce akwai ma'aurata ba sa communicating, ba sa magana da junansu. Wannan ma yana kawo saki. A ce
Kaman ba sa magana da junansu, ko kuma idan abu ya faru ne ba sa zama su yi magana da junansu, ko kuma kawai ba sa magana da junansu gaba ɗaya.
ba sa magana da junansu. Akwai gida da yanzu zaki shiga zaki gani more than 2, 3 months namiji da matarsa ba sa magana. Abun da yake haɗa su shine sannu da zuwa, ga abincinka, shikenan. The next day the same thing, sannu da zuwa, ga abincinka. Kaga irin wannan gida, wallahi abu kaɗan ne kawai zai jawo wallahi saki zai faru.
To kana zaune da mutum a gida, ka kwana tare, ka tashi tare da mutum, amma kai wata ɗaya, wata biyu ko.
Wallahi sosai. Na fi shekara 5 yanzu ina magana da mutane, ina counseling da mutane. Most complaint na mata shine wannan gaba da mijinsu suke yi. A ce namiji yana gaba da matansa, to shi kuma wani zubi a cikin haka ma ita mace ma za ta iya zuciya ta ce ba za ta iya wannan rayuwanta a haka ba.
To wane shawara za ki ba wa mata akan yawan bincike da suke da shi, kamar na duba waya na mazajensu da kuma irin bin diddigi haka?
Ni kawai abun da zan ce wa mace, wallahi tallahi na sha faɗa wannan abu kuma yau zan maimaita. In kin cika mace kuma kina da aure kuma kina so ki lasting a aurenki, wannan lokaci da kike ware cewa kina bin namiji, kina bin wayan shi, ke ce da duba wannan da duba wannan, wallahi ba zai dinga kallon ki ma da respect. Shi namiji yana son mace mai vision.
Zai yi kamar ya saman miki aiki ne ma kullum ki rinƙa zuwa kina ai kamar aiki ne ma.
A'a, disrespect ma zai jawo miki because namiji yana son mace da take da vision, da ta san abin da take yi.
Kaman kuma kara, irin kin ga abu ma ki ɗauke kai ki nuna baki gani ba, shi kanshi zai rinƙa feeling kaman wani iri.
I'm telling you, namiji ma a ce a misali namiji duk inda zai fita, ina kake, ina ka je, da wa kake, da wa, in kin bar shi, maybe kin saba mai haka, in kin bar shi for like one month ba kya mai haka, duk rana da ya kira, "Oh, ya kake, to ka dawo?" In kin mishi haka zai so ya san me ya faru, wani canji aka samu, wani ci gaba aka samu. Amma in kin ce kullum ke ce mai dubawa, to shine ma baki da aikin yi, baki da vision.
Saboda akwai To wani shawara za ki ba wa mata kamar masu binciken wayoyin mazajensu ko masu irin bin diddigin su, duk irin motsin da suke yi suna so su sani?
Wallahi wani zubi ni ina na gan cewa rashin aiki ne because mace in kin cika mace, kina da yara, kina da miji, akwai already abubuwa da yake ci miki lokaci, me kuma na bi waya, me kuma na duba waya. To kuma ina so mata su gane wani abu. Duk namiji da ya lura cewa ke baki da abun yi sai dai bin wayan shi kina, to namiji ma da zai yi duk abun da zai yi, in ya san kina ta bin wayansa da sauransu, wallahi zai iya samu wani hanya da ba za ki taɓa tunani a rayuwanki ba.
Sosai.
Wallahi ba za ki taɓa kawo ma a ranki cewa a ga abun, ga hanyar da zai bi ba. To mata, yana da kyau mata mu gane cewa ke mace in kina da vision ɗinki, kina da plans ɗinki, kina da goal ɗinki, wallahi namiji shine zai dinga biki.
Sosai.
Wallahi yana da kyau mata su sani. To wannan bin namiji ce kina so ki sani da wa yake magana da kina tura shi waje ma zai kara magana da su ya ga abun da za ki yi. Amma kuma in kin san a ranki ya dawo, ki mai biyayya. Kai naki ki mai biyayya. In yana abu da kin san ba shi da kyau, ki kira shi ku zauna ku yi magana kuma ki taya shi da addu'a. Shi mijinki ba yaronki ba ne, ba ki haife shi ba.
Sosai.
Tashi ma ba tashin ɗaya kuka yi ba. Gidan ma da ya tashi daban ne, gidan da kika tashi daban ne.
Kowa.
Kawai aure ne ya haɗa ku. Ba za ki taɓa cewa kin san shi sosai har a ce 100%. Duk abun da ya nuna miki, ki yi ƙoƙari ki amfani da shi, kuma kina mai addu'a. Wannan bincike ba shi ba ne. Namiji yana so ma a ce matansa ita ce wanda ma ake ji da ita a gari. Namiji yana so kuma zai alfaharin da abu.
Sosai. Mm.
Amma wannan lokacin da kullum kin tashi ki dinga duba wayansa, ko kuma ki dinga duba da wa yake magana, ko kuma wa ya je wurinsa, ko waye, wannan abun yana kawo saki ma.
Sosai.
Saboda already kina so ki nuna mishi cewa ke kin isa.
Ta
Kuma kowane namiji yana da pride, yana da ego, kuma baya so kowace mace a duniya ko matarsa ta stepping akan ba. Kawai in kin lura cewa akwai abubuwa da yake yi da bai kamata ba, ki yi ƙoƙari ki zauna da shi ku yi magana. In akwai abun da nake cewa mata, in kin kama mutum a haka, kar ki bari shi ma ya kama ki a haka.
eh.
Kin gane? Yana da kyau ma a ce ke ki yi naki, ki gyara naki.
Eh.
Duk ranar da Allah ya tashi shi ya canja, ya zama cewa akwai abun da zai dawo ya samu.
Ki learning lesson kenan. Mm.
Amma ke baki gyara naki ba, kina ƙoƙari ki gyara nashi, in ya dawo ma yana so ya canja, me zai dawo?
Babu.
Do you understand? So wannan bincike duba waya ba shi ba ne, kwata-kwata ba shi ba ne.
Na gane. To amma wane irin tambaya kika fi samu a wajen mata? Akan zamantakewa, eh, waɗanda suke zuwa counseling.
Wanda suke zuwa counseling, ta, ai 99.9% abubuwa da yake kawo su ma counseling is infidelity, kamar maza da suke yawo.
Kaman dai irin, me zan ce, kaman maza masu biye-biye kenan ko me?
Haka, a ce wannan yanzu in zan ɗauki kiran mata 10 a rana.
Suna zargin su ko sun kama su?
To, 7% suna zargin su, 3% sun kama su. Because akwai su da yawa. Akwai, I think just last week akwai wacce mata bar aurenta. Ta ce abun da ya ci mata rai, ta fasa yana cheating, amma abun da ya ci mata rai, wai mijinta yana tura siraransa, yana turawa wata. Ta ce ta kalle shi, wannan fa shine mijina, shine uban yarana. Kuma ya tashi wai wata ƙaramin yarinya yake tura siraransa wai kawai saboda yana jin daɗin abun. Sai kawai ta bar auren. So kin gani, at least a ce 3% sun san mijin suna yi. Kuma the thing is, namijin yana cheating fa matansa za ta sani. Ba fa yanda zaka wai zaka ɓoye abun wai ba za ta sani ba, wallahi karya ne. Yanda kake kallon ta ma daban zai zama. Da in baka cheating, in kana kallon ta, kana kallon ta a matsayin mace. In kana kallon ta, in kana cheating, kana ganin ta kamar namiji. Because ita matanka ce, a gidanka take. Kullum kuna tare, to me za ta nuna ma? Duk komai ka gani. Amma duk rana da ka dinga yawo, ta koma namiji a idonka. Dan da ma kake mata magana zai canja. Amma a wurin maza ba sa gani wayannan canjin ba. Su suna ganin kamar still abun normal ne, ga matana, ga wannan ɗin, ga side chick ɗin.
Eh.
Amma ita mace za ta sani duk ranar da mijinta ya fita yana yawo. Yanda yake kallon ta zai canja, yanda yake mata magana zai canja, yanda ma yake so spending quality time da ita zai canja. So most questions da mata suke kawo akan infidelity ne, mazan da suke yawo.
Amma me yake kawo maza suke cheating ɗin nan?
Kai, abubuwa da yawa ne yana kawowa. Kun ga rashin biyayya yana kawo namiji ya cheating. Amma kuma first abun, especially namiji da ya tashi bai san mace ba. Kin gane abun da na magana da bai san mace ba?
Na gane.
To sai kuma ya yi aure matansa, sai kuma ya san daɗin mace. To kun ga irin namiji nan da bai taɓa yi ba, sai kuma ya auri matansa, yanzu ya ga daɗin mace, sai kuma maybe daga baya a cikin auren an fara samu matsala.
Matsala.
Sai gan kamar cewa ai ta raina mai hankali, ta yi wannan, ta yi wannan, saboda ya nuna mata so, ya ba ta komai, ita kaɗai ne a kansa, sai ce ku bari shi ma ya fita.
Eh, ko ana ɗan samun ɗan abubuwa.
Zai ce bari shi ma ya fita. Ai duk abun da take ji da shi.
Ya je kawai zai samu, eh, wata duk abin da take ji da shi.
So shine yasa kamar ni ina gaya mata, in ki auri mijinki kuma kin ga kamar wannan ba infidelity tare da shi, baya ma tunanin infidelity, kar ki ba shi hanya fita ya fara infidelity. Kin ga abubuwa da yake jawo infidelity, mata in sun fara wannan rashin, in sun fara daina biyayya a cikin gida, ko kuma wani abu ma da yake kawo infidelity, namiji da shi ba a tafa, like baya tafa koshi da mata.
Kamar ya baya ƙoshi da mata?
Yau shine wannan, gobe shine wannan. Irin su ma akwai matsala.
Mm, to haka ne.
Because akwai cases da yawa da mata sun mun magana.
Matan nan su yi ƙoƙari su yi komai da komai, amma mijin still suna waje. To kin ga shi namiji da ba shi da contentment, ba shi da haƙuri cewa wannan ta ishe ni, bari in zauna da ita haka.
Haƙura da ka
Shi ma yana kawo infidelity. Lack of contentment shi ma yana kawo infidelity. Sai kuma lack of communications ma yana kawo infidelity.
Dama Communication matters.
Saboda shi namiji fa yana so a ce kowace rana in ya samu lokaci matansa tana kusa da shi, suna hira. Saboda shi namiji in ba kya ba shi lokaci ma, wallahi kamar kin tura shi waje. Akwai mata da yawa ba su da lokacin mazansu, you understand? To irin wannan yana sa namiji infidelity, because infidelity yanda yake faruwa, namiji ba wai kawai zai samu mace ya ce zo zo mu yi saduwa, a'a, yana faruwa daga friendship. Ya samu wata, yana jin daɗin magana da ita, sun fara communicate, yana jin daɗin magana da ita, daga baya so zai fara shiga. Saboda duk mutum da kana jin daɗin magana da shi, da damuwanka da farin cikinka, komai zaka so ka bashi. To in kun fara wannan magana wanda yake jawo hankalinka, kaga a hankali a hankali an fara cheating. A hankali a hankali ma za ta, in kuma ita maybe ta iya kama shi, to hankalinsa zai fita daga gida ma ya koma wurinta. So kin ga rashin communications, namiji da ba shi da contentment, kuma rashin biyayya yana fita da namiji waje. Kuma infidelity ma mutane ba ma ganewa. Infidelity ɓangare guda biyu ne. Ko ta ɓangaren mata ma akwai infidelity.
Tabbas.
Kuma mutane ba sa magana akan wani abu. Kuma a side na maza akwai mata ma masu yawo. Sosai.
Yawo? Mata?
Mata, akwai mata masu yawo sosai.
Matan aure ko kuma zawarawa? Ko 'yan mata?
Wanda ma suke da aure.
Matan aure.
Mata masu aure, mata aure su ma suna yawo. Kun ga akwai wata client dina take ce mu mijinta baya Nigeria, ita tana Nigeria, shi baya Nigeria. Ta ce for the past 2 years bata gan mijin nan. Ta ce bata san yadda za ta yi ba. Take ce yanzu ma tana contemplating, tana tunani yanzu ta fara yawo.
Ah.
I'm telling you. To wannan kenan tana da tsoron Allah fa kenan, shine yasa ta ma zo wai a mata counseling.
Amma irin wannan idan sun zo wajen ki counseling, ba ki ba su shawaran irin su samu malamai su ji cewa shekara kaza ne mutum ya tafi babu, maybe bayya neman su ko kuma baya taking wani responsibility in su ko wani abu?
Ai ina magana da su haka. Most of them ma bayan sun je wurin malamai ne suna so yanzu su ji perspective din akan wanda yake jin, wanda yake wa ba ma'aurata shawara suke zuwa. Bayan sun je wurin malamai ne. Most of them ma suna da wannan knowledge din already.
Knowledge,
So kawai suna so su ji like, okay, most of them sun kusa shiga depression. You understand? Most of them sun kusa shiga depression. Kuma kusan depression ba, duk wanda abun ya daɗe yana damunsa, mostly magani ma baya kawo saukin abu.
Baya kawo sauƙin.
Mostly abun Da yake so is rashin da ya daɗe ya samu. Kin gane? Kamar a ce mace da ta daɗe tana bukatan soyayya mijinta. To ta dinga tunanin abu me yake faruwa, me yasa auren yayi haka da sauransu. Daga baya ta shiga depression. To magani yana bata magani ba zai iya ɗinta ba. Sai ranar da mijin ya dawo. Na san mata da yawa da suke da high blood pressure because of cases like this. Sai ranar da mijin ya dawo yana bata kulawa da son da sauransu, shine za ta samu wannan sauƙi abu.
Na samu sauƙi ta Healing kenan.
Haka.
Amma akwai mata da zaki gani an aure su a waje sun iya girki, suna gayu. Ki ga mace kamar ba za ta taka ƙasa ba saboda gayu. Amma da an yi aure an shiga gida, ki ganta wata sai ki ganta kamar yau zani daban, riga daban. Gashi nan dai wata ma in kin ganta gaba ɗaya gayun ne kamar suka canja hanya da shi. Ta zama lazy ga baki ɗaya, gidanta bata gyara shi ba. Kicin ɗin wata idan kin shiga ba za ki iya saka ƙafafuwanki ba.
To kin ga reasons like this ba shine sa kin ga wani zubi namiji ya ce bari je in kara aure, maybe za ta koya. Because of reasons like this. Because most mace ma a ce kin yi aure, me adin ki da datti. Kin gane me adin mace ma a ce ta yi aure. Ita mace da abun da yake gane mace, duk ranar da ka shiga a ce cikin gida, abun da yasa za ka gane cewa akwai mace a cikin gida shine tsafta.
Kuma shi kanshi namiji zaki ga cewa shi fa wannan canjin da yake so kamar ya gani in an yi aure, ki ga idan ya zo ya dawo gida, irin an yi welcoming in shi, an karɓi jakan shi, an kai shi ya yi wanka, an kawo mai abinci, an mai setting, irin ko ina da yana kanshi, an gyara guri, kamar wannan yana dan gingering ɗinsu.
Sosai ma wallahi yana jin ɗinsu, yana dawowa haka an buɗe gate.
Za su ji wani pride.
Wallahi. To kuma kin ga wannan abu, because most maza da suke zuwa counseling, most complaint ɗinsu akan wannan abun yake. Gaskiya mu faɗi gaskiya, matan arewa suna lacking a wannan abun. Because 70% of maza da suke booking for counseling akan wannan ɓangaren da suke complain akan datti, suna cewa suna ganin matan abokanansu, amma wanda suka auri ɓangaren
irin wasu kamar northerners ko Okay, Southerners da Easterners.
Southerners da Easterners. Yare kenan ko wa'anda suka auri yare sun fi matan arewa biyayya. Mazan suke faɗa wannan abu. Zaki ga namiji ya zo da complaint ɗin shi, complaint ɗin shi bai fi cewa matansa ba ta mai biyayya, ba ta iya girki ba, ba ta mai biyayya, ko magana ma bata iya mishi ba, kullum a cikin zagi take, ko tsafta ba ta da shi.
Ba dai maganan Babu, ba za ta tauna magana ba kafin ta yi masa.
Wallahi sai ka ji namiji yana ce miki, ni fa yanzu ina tunani ko in je in nemi mace da take yare kenan, in je in neme ta in yi aure, mai bi matana za ta gyara. So a wannan ɓangaren gaskiya matan arewa yana da kyau a ce su tashi su yi abin da ya kamata.
Tashi tsaye, gyara.
Honestly, su tashi su gyara, su yi abin da ya kamata. Ba kowa ne da yake da namiji da yake da tunani, ba kowa ba ne. To a ce mace kin fasan mijin da kika aure yana da tausayi, yana da tunani, yana kula da ke da komai, amma a ce saboda datti ki bari ya je ya kawo miki wata a cikin gida. Wallahi mace duk wanda ma take kalle wannan abun yanzu, in tana cikin wannan bracket, ta daina, ta tashi sai ta yi abun da ya kamata kafin ma a je a kawo mata wanda zai sa mijinta ya daina kallonta.
Sai ki ga wasu matan fa wai sai fa za su yi baki, kiga suna gudu, wai suna sauri, wai suna tattare abubuwa a gidansu saboda kan bakin su zo su ga datti. Wasu kan in ya shiga jikinsu ma ba sa ma jin kunya bako ya zo ya ga datti.
Wala irin wayannan gaskiya su canja, because shi namiji, akwai kuma maza da ba su magana, kawai kallo suke sai ranar da za su yanka uku ci. To kin ga matan ma da suke da irin wannan hali, yana da kyau a ce su daina, su gyara, kuma su tashi sai su daina irin wannan abubuwa. Ba sai a ce kina da bako za ki tashi ki gyara, ki wannan, ki tsafta.
Gaskiya.
Me yasa haka? Ai bai kamata ba, ai gaskiya bai kamata ba.
To yanzu wani shawara zaki ba wa maza kamar waɗanda suke so su ƙara aure, tunda kin yi maganan ƙarin aure?
To
Da mata ma, yanda za su yi supporting mazajensu in sun zo sun ce musu suna so su ƙara aure.
Gaskiya ni fa abun da zan faɗa, kin ga mijina bai taɓa ƙara aure ba. So yanzu theoretically zan faɗa, ba practically ba, because ni ban san yadda abun yake ba. But this is what I have to say, because na gan waɗanda suka ƙara aure suna da yawa, na gan su a cikin family da sauransu. Dan Allah dan Annabi, duk namiji da ya ce zai ƙara aure, ya bari cewa yana da abun kula da matan da yaran. Ka zama cewa shi namiji yana struggling, abinci ma ya gagare shi, sa yara a makaranta masu kyau ya gagare shi, kuɗin biyan hospital bills ya gagare shi, ya ce kawai shi saboda sha'awa da sauran shi zai je ya kawo mace. To bayan sha'awa akwai kuɗi, akwai kashe kuɗi, akwai abinci, akwai sauransu. So duk namiji ya ce zai kara aure, na Allah da Annabi ya zama cewa yana da abu kula da su, saboda ka zama cewa wani zubi a fara raba yaran, kai je gidan wannan, je gidan wancan, a mai da yaran masu yan aiki, saboda uban bai iya riƙe su ba.
Gaskiya ga babansu yana da rai amma kuma ya kasa riƙe su.
You understand? Ita kuma mace in mijinta ya ce zai kara aure kuma ta gan abun bayan da za ta yi, ya riga ya nuna mata zai kara aure, to gaskiya ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, kuma ta yi addu'a Allah ya sa ya kawo wacce za su zo na kamar yan uwa.
Zauna lafiya.
Gaskiya shine advice da zan iya bayar.
Masha Allah. To ke yanzu idan mijinki ya ce zai ƙara aure, za ki supporting ɗin shi, don yadda kika ba mata shawara cewa su supporting mazajensu in za su ƙara aure?
Ai wannan question ai babban question ne wallahi.
Yake dariya.
To gaskiya zan baki practical abun da yake faruwa a gidana. Ai ni gaskiya mijina baya sha'awa ya kara aure, because yana ma faɗa abun sosai, yana faɗa. Because gaskiya ni banda Aikin da nake yi, banda abubuwa da nake, gaskiya ina kula da gidana sosai, kuma mijina gaskiya ina kula da shi sosai. Abun da ya kamata yi gaskiya ina tashi in yi. Yana ma faɗa, duk wanda ma ya shiga gidanmu ko a cikin abokanansa suna faɗa. Akwai wanda ma ya taɓa ce mishi, ya ce in ni ne na auri matan Baba Nas ba zan kara aure ba.
Masha Allah.
Wallahi wannan abu fa mijina ne ya gaya mu bayan sun yi ran.
To ke ma ba gashi mijin naki ya ce shi ma ba zai ƙara ba. Ba ma misali ba.
Wallahi because ina mai biyayya. You understand? Nan abun da ya kamata a ce mace ta yi wa mijinta gaskiya ina yi, kuma gaskiya ba zan ɓoye wani abu ba. Abun da ya sa ya zama mun a sauƙi ina abubuwa da ya kamata shine mijina gaskiya mutumin kirki ne.
Yana supporting ɗinki.
Kai, hasbunallahi wa ni'mal wakil, wallahi mutumin kirki ne, yana supporting ina.
Masha Allah.
Akwai lokacin da ma ba ni ma da ƙarfin ce bari in tashi wani abu, shine zai zauna da ni ya bani motivation, ya mun addu'a, ya mun komai. Har in gan ya bani ƙarfin gwiwa in tashi abun da ya kamata. Ni kuma duk wanda zai mun haka gaskiya zan kula da shi, sai dai bani da rai. Komai zan mishi, komai zan iya mishi.
Masha Allah.
Wallahi. So gaskiya mijina shi baya sha'awa ya kara aure because abubuwa da zai sa namiji ya fita waje ya ce zan kara aure, ni gaskiya bana yin su. Gaskiya bana yi.
To masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To Malama Fatima, wace shawara za ki ba wa matan da suke fitowa a gidajensu saboda mazajensu za su ƙara aure?
Ai ni a ganina rashin hankali ne a ce saboda mijinki ya ce zai kara aure sai ki fita. So ke ne za ki fita ki bar wata ta shiga, duk wahala da kika sha kika tashi da shi da wahala da sauransu, yanzu da Allah ya muku budi za ki tafi ki bar wata ta shiga, ai rashin hankali ne. To namiji wai in ya kara aure ba shine kawai wai zai kawo wata zai dinga wulaƙanta ke. Wanda ma suke wulaƙanta matansu in sun kara aure ai kaɗan ne, ba yawa ba. Duk namiji ya san mace da ta fara da shi.
Gaskiya.
Wallahi ya san mace da ta fara shi.
Sosai.
Akwai a'a kun san wa amare ɗin ma sun fi sha wahala ma a cikin gidan. Amaren da suke mun magana wallahi su fin dari da suke complaining. Akwai wata da ta ce mu da na san haka yake wallahi da na tafi. Kullum a gidan uwar gida yake, kullum a gidan abincin uwar gida ya fi ci. Akwai wata da kalma ma da ta gaya mu shine ni kawai ya aure ni saboda ya dinga saduwa da ni amma baya so na, ya fi son uwar gidansa. So in namiji ya kara aure ba ai rashin hankali ne kawai ki ce kin tashi ki tafi. Ai ke ce first love din shi. Ke ce first love din shi, ba abun da zai canja wannan, sai dai in kuma kin tashi ba kya mai biyayya, kin zo kina raina shi, kin fara aha.
Sai dai ko ke kika zubar da girman ki kenan.
Amma baki zo kin zuba da girman ki kina bashi kina mai biyayya da sauran shi, wallahi ba zai wulaƙanta ki ba saboda ya kara aure. Kin mijinki zai kara aure, kar ki tafi ki je ko ina. Ki zauna, ke ma kina da right a cikin gida, ki zauna ya kawo ta ku zauna tare, kar ki je ko ina. In kin fita ma ba za ki kara soyayya ba. In kuma za ki soyayya da wa za ki soyayya? Da samari ko kuma da wanda shi ma yana da aure. To kin fita baki zauna a gidanki ba, daga baya za ki zo kina soyayya da wanda ma shi yana da mata a cikin gida. To what's the essence of kin fita din? Ki zauna, ke ce uwar gida, kuma wallahi tun da ke ce uwar gida ya san ya kawo miki wata, zai kulawa ma da zai miki zai karu saboda ya san already yanzu sai ya dinga miki favor a cikin aure. So wannan zan fita saboda zai kawo wata a the only time da nake cewa mata za su iya fita in mijin ya ce zai kawo wata shine maybe ba shi da ƙarfi, ba shi da yanda zai yi, da ƙyar ma suke ci abinci, da ƙyar ma in yaro ba shi da lafiya da ƙyar ake samu ko paracetamol a bashi ya sha.
Ba shi da yanda zai yi.
To kin ga wannan in ya ce zai kara aure to ba shi fa da hankali.
Kin gani ka in katse ki, kamar wani labari da zan baki.
Gaskiya.
Akwai wata da aka bani labari ake ce min kaman wai yana da mata da yara, ba fa shi da ƙarfi mijin. Kawai saboda zai yi aure sai ya siyar da gidan da suke zaune a ciki.
Mm.
Ya siyar da gidan da suke zaune a ciki sai ya kama musu haya na shekara ɗaya sai ya je ya aure da kuɗin.
To kin ga irin wannan abubuwa ko yana da kyau a ji daga bakin mijin. Kin san fa shi namiji in ba a respecting ɗin shi a gidan shi wallahi zai iya auka da matan bata taɓa wannan gani ba a duniya, zai iya aukan kawai ya nuna mata cewa shi namiji ne kuma ya isa. Kin ga irin wannan abubuwa ba zan iya cewa gaskiya bai yi adalci ba ko kuma wannan, sai na fara ji daga bakinsa abun da ya sa ya yi haka.
Gaskiya ina son fara ji daga bakinsa.
Don lokacin kamar na ga labarin ma yayi trending, to ban yadda irin gaske bane, sai wadda friend ina ce take ce min ai neighbor ɗinta ce ma abin ya faru.
Gaskiya sai an fara ji daga bakinsa.
Na ce kai.
Gaskiya sai an fara ji daga bakinsa, saboda shi namiji da matansa ba ta respecting din shi, kuma kullum tana nuna mai cewa bai isa ba, bai isa ba, to wallahi abun ma da ya fi haka zai iya mata.
Amma ni a gani na ai ba tunani bane ba wai ka je ka siyar da gida saboda ka kuntata wa matarka.
Shine yasa na ce miki ba za mu iya cewa ga abun da ya yi ko ya yi kyau ko bai yi kyau ba, sai mun fara zauna da shi mu san abun da ya sa ya yi haka.
Bai kyau ba. Da su biyun gabaki ɗaya.
Saboda like yadda na faɗa, na ce miki namiji fa in a gidan shi baya samun abun da yake so, zai iya wani abu ma in yayi zaki ce ba cikin hankalinsa yake yi. Wallahi wani abu. So ni gaskiya ina ga maza sun yi wani abu ko ina so a zauna da su a san abun da ya sa sun abun da suka yi.
Suke yin abun da suke yi.
Saboda namiji in ya tashi yin abu, in ya tashi yanka hukunci a cikin gidansa, wallahi in ya abu ko yaro ba zai yi ba in yana jin haushi wallahi. Shi ne yasa muke cewa mata, ku yi wa mazan ku biyayya, ku musu biyayya, ku lallaɓa su. Namiji fa in ka iya lallaɓa shi, wallahi very easy ma za ki control yanda kike so in za ki mai biyayya, kuma ki nuna mishi cewa shi namiji ne ya isa, kuma shi ne head of the family, kuma you believe in his leadership. Wallahi wallahi ba zai yanka wani hukunci a gida ba tare da kin yarda da shi ba. You understand? So gaskiya kin ga wannan labarin sai an zauna da shi an san me yasa ya abin da ya yi.
Masha Allah. To Fatima, kin zo mana da littafi guda biyu. Ɗaya akan aure, ɗaya akan mu'amalar aure. To me zaki ce mana? Ɗan takaitaccen bayani muke so akan abin da littafin ke kunsa.
Kin ga abun da ya sa na rubuta littafi na, yadda na faɗa ta farko, da na tashi a nan Kano aka haife ni, kuma wani abun da na zo na lura da ma'aurata na Kano ba su iya zaman aure ba, kuma ba kulawa, kuma akwai divorce da yawa. Suna ce to me yasa ni ba zan tashi, saboda ni gaskiya ina son gani a ce da aure an yi ci gaba sosai. Na ce me yasa ba zan tashi in yi kamar abun da zai sa mutane su gane cewa ga abun da ake nufin da aure, ga yadda za a zauna a cikin aure, kuma ga abubuwa da ya kamata a ce ma'aurata suna yi a cikin aure da zai sa a rage divorce na cikin aure. Shine yasa na rubuta littattafai na. Kin ga kamar first littafi na, Marriage as a Sanctuary. Wannan littafi na fi shekara 6 ina rubuta shi, Marriage as a Sanctuary. Wannan littafi duk wanda ya karanta littafi na, wallahi sai ya tashi ya ce mun ya gode. Akwai wata mata a Abuja ma da ta siyi littafin na, amma ba ƙaramin mace ba ne, tana da shekaru sosai. Duka yaranta sun yi aure. Da ta siyi littafin nan ta karanta, duka yaranta sai da ta siyi littafin nan guda biyar ta ba su. Na ce mata, "Mama, me yasa kika sai musu?" Zata ai littafin nan duk wanda ya karanta littafin nan, ko ba koya mishi a gida ba, insha Allah zai samu buɗe ido akan abubuwa da ya kamata yi a cikin aure, abubuwa kuma da ya kamata a kiyaye a cikin aure. Zai samu knowledge din a cikin littafi ya gyara ko kuma ya yi. Ce sai ta siyi littafi ta ba yaranta. To kin ga abubuwa da na sa a cikin littafin nan, yanda ya kamata a wa namiji biyayya, yanda ya kamata a yi communication a cikin aure, in an zo magana saduwa ma abubuwa da ya kamata a yi, ko kuma da abubuwa da yawa. Kamar kin ga life story ina na capturing a ciki, yanda na tashi tun ina shekara 10. Yarinya ma da take shekara 10, shekara 12, 13 za ta iya karanta wasu pages a ciki, saboda na rubuta personal life ɗina a cikin littafin, yadda na fara a secondary school, yadda na shiga jami'a, yadda na fara soyayya har na yi aure, duka na capturing a ciki. Because abubuwa da ya sa na fara capture wannan personal life ɗina at that early age shine mata da yawa in sun tashi da wuri ba sa tunanin future ɗinsu, ba sa tunanin vision ɗinsu. Abubuwa da sun shine soyayya. Yanzu mace shekara 10, shekara 12 ko 13, in ka mata tambaya kan abubuwa, the first thing da zaka ji shine ita ranar aurenta, ranar aurenta, saurayinta. Ba ta ma cewa ni ina son in tashi in zama wannan, in zama waccan, in zama. Mu duba sosai, mata da su sun san abin da suke da rayuwansu, ba a fiye raina su a cikin aure ba wallahi. Most of matan ma da aka fi raina cikin aure ko kuma ana wulakantar su a cikin aure shine matan da ba su san ma abun da suke yi ba. Mace da ta san abun da take yi, ko lokacin ta is calculated. Mijinta in yana da, in mai tunani ne, ya san Karamin lokacin da take da shi na shi, wallahi zai utilizing wannan. Kin gane ma'anar masturbation? Ma kin ga mutane ba sa son magana abun nan.
Kaman na maza kenan da suke yin mata?
Na mata. Mata, yes.
Su ma suna yi kenan.
Masturbation. Mata suna yi. To kin ga mutane ba sa son magana akan wannan abu, saboda wannan story da na capture, na sai da more than 1000 ebooks of wannan littafi, Marriage as a Sanctuary.
Okay. Kin yi magana akan yadda za a gyara ne ko kuma me?
So Yes, yadda za a gyara, kuma yadda mace abubuwa da yake sa mace ta fara shiga, ta fara yi, waɗanda suke sa makar ta daina, kuma in tana so ta daina, abubuwa da ya kamata ta yi, kuma consequences of in bata daina ba.
Abin da take yi.
So kin ga wannan littafi more than 50 topics ne a cikin littafi na, kuma wallahi duk wanda ya karanta shi, wallahi sai ya dawo yana ce mun ya gode. Mazan ma in su siya su karanta, daga baya sai ki ga su ce na ba mata na ita ma ta karanta.
Masha Allah.
Akwai wacce da ta ce mu, akwai wani da ya ce mu, ya ce tunda na haifi mata na akwai wani matsala da muke da shi, amma bayan da na karanta littafin ki, eh, tunda ya auri matan, sai ce bayan na karanta littafin ki, wallahi sai da na gyara, ashe matsalan daga wuri na ne, ba tare ba wurin matana ba ne.
Tun da ya auri matar shi kenan. Ba daga wajenta ba ne.
So kin ga wannan littafin Marriage as a Sanctuary, gaskiya na daɗe ina rubuta shi because apart from personal life dina da na capture a ciki, na dinga research. Kin ga akan rubuta littafin na dinga tafi places. Na dinga yes.
Garuruwa kenan kin jejje garuruwa, kin ɗan sassamu, kin yi searching, research akan abubuwa.
Labari. Haka. Research akan abu, because ina son gane cewa bana son in rely kawai a perspective dina ko kuma perspective na mutane da suka kusa da ni. Na ce bari in tafi kuma waje in je perspective na mutane da yawa.
Eh,
Na kashe kuɗi sosai fa in rubuta wannan littafi. Na kashe kuɗi sosai.
to amma an samu abin da ake so.
Shi ne yasa wallahi duk wanda ya ɗauki littafi na ya karanta, wallahi ba zai ce mu bai samu at least 5 to 10 personal problems ɗinsa a marriage ba a ciki. Dole sai ya samu at least 5 to 10 personal problems ɗinsa a marriage a ciki, kuma zai samu solutions na wannan challenges da yake bi a cikin marriage a cikin littafi ɗaya. Kuma bayan da Marriage as a Sanctuary, sai na rubuta wannan littafi, The Ultimate Guide to Seduction and Love Making, Simplifying Intimacy for Couples. Wannan littafi, nisan mutane ba sa so su yarda da wannan abu publicly, amma sun san it is true. One of the major issue da ake samu a cikin aure shine saduwa. Namiji in yanzu maza guda 100 za su yi magana, za su yi complain akan abubuwa da yake faruwa a cikin aurensu, za ka gani like at least 80% of them complaint ɗinsu shine saduwa. Ko su yi complain cewa mata su ba su iya saduwa ba, ko kuma mata su ba sa ba su lokacin saduwa, ko kuma mata su suna ana su saduwa. Wani zubi kuma mata in an je an duba, ba wai ba ta so ta ba shi lokacin saduwa da sauransu, ba ta iya ba ne. Ba ta san yadda zai iya. Kuma wani namiji ba shi da lokacin wai ya zauna da matansa ya koya mata yadda yake so. So wannan littafi gaskiya, wannan littafi da shi da Marriage as a Sanctuary tare na fara rubuta su, amma wannan bayan na publish Marriage as a Sanctuary da wata 8 sai na yi publish wannan, saboda na ce ban gama rubuta abubuwa da ya kamata ya rubuta a ciki.
Sannan kika yi wannan.
To kun ga wanda suke da matsala na saduwa ko seducing mijinsu, kamar namiji da bai iya seducing matansa ba, ko kuma mace da bata iya seducing mijinta ba.
Mm.
To in sun karanta wannan littafi, wallahi za su fara iya seducing juna. Duk sirri na seducing namiji, ko kuma ki bar namiji, sai kuma ki bar mijinki in ya fita waje.
Sirrin da za ki ja hankalin mijinki ko shi ya ja ra'ayin matar shi kenan.
Yes, so that in ya fita waje, kowane lokaci tunaninki ne akan shi. To all those sirrin baki sani ba akwai su a cikin littafin nan. Shi ma namijin yana so matarsa ya zama haka, akwai sirrin ɗin.
Gaskiya gwara mu nemi littattafan nan guda biyu.
Kuma wallahi na rantse da Ubangiji, duk wanda ya karanta littafin nan sai ya dawo.
Masha Allah, an samu abin da ake so kenan ai.
Duk wanda ya karanta.
Duk lokacin da ya ja miki.
Daga baya ma akwai wanda ma suka karanta littafi, wallahi ba su da ra'ayin kawai counseling, daga baya suka ce, "Please, I want to speak further on this." Suna so su yi counseling akan abubuwa da sauransu akan.
To yanzu kina counseling. Idan mutum yana so ya reaching ɗinki ki counseling ɗin shi, ta ina zai reaching ɗinki?
Zai iya reaching ɗina a social handles ɗina, ko kuma zai iya reaching ɗina a WhatsApp, because 24/7 I'm available. Zai iya reaching ɗina a WhatsApp ko a social media handles ɗina.
Menene social media handle naki?
Kaman social platforms ɗin za ki taya ni fassara shi.
Eh, sunan page ɗin naki nake nufi.
Ok, a Facebook page, sunan page ɗina Fatima Murtala, a TikTok Fatima Murtala, sai kuma yeah, da Facebook da TikTok da Instagram Fatima Murtala.
Sai kuma a WhatsApp phone number ɗina 09033056312. A WhatsApp phone number ɗina 09033056312.
Masha Allah. Wow, Fatima, ni ma zan so in samu nawa wannan littafin. Kafin mu rufe wannan shirin, kina da wani sako da zaki ba wa masu kallon mu?
Ok, yes, ina da sako da zan ba masu kallon mu. Kun ga kamar mata da ba su yi aure ba, da suke so sun aure, ina da wani sako da nake so in baku. Kun ga abin da ake cewa red flag. In kuna cikin soyayya, red flag kamar a ce akwai wani hali da kake gani tare da wanda kike so ki aura da ba kya son halin. To yana da kyau ku zauna ku yi magana akan. Kar ki bari kawai ki ce "Ba komai, in mun yi aure zan canja shi."
Ko kuma zai daina.
Kuma mun aure zai daina, wallahi ba zai daina ba. In short, in kun yi aure zai yi abun da ya fi da haka. Akwai wata da nake magana da ita, ta ce lokacin da suke dating, wanda za ta aura, wanda ta aura yanzu, lokacin da suke dating, zai iya sati ɗaya in yayi fushi baya mata magana, sati ɗaya, sati biyu baya mata magana. Sai ta ce in ba komai kawai ai suna soyayya, in sun yi aure zai canja. To kin san baya da suka aure zai iya wata 6 baya mata magana.
Kuma in baya kuna gida ɗaya.
Kuma in baya mata magana, ko saduwa ba su yi, ko kuɗi ma baya ajiye mata. Kuma bai sake ta ba. To kin ga wannan red flag ne da ta gani a cikin relationship, kuma bata yi magana ba. Bata yi magana ba, su zo su yi magana ba, ko kuma bata nuna mishi cewa ita ba za ta iya tolerating wannan red flag ba. To shi kuma namiji, in baki nuna mishi cewa ba za ki tolerating wannan red flag, in an yi aure to zai abun da ya fi haka, saboda ya gan cewa za ki iya tolerating shi da halin shi. Kamar mata da sun san wanda za su aure suna bi mata, sai su ce ba kuma saboda bai yi aure ba, in yayi aure zai nasu, zai canja. To wallahi bayan in kun yi aure zai yi abun ma da ya fi haka. Bayan in kun aure ma ya gan already kin cewa za ki iya tolerating wannan character. Bayan in kun aure zai dinga yawo da mata da ya ga dama, saboda baki zauna da shi ba, baku yi magana ba, kuma baki nuna mishi cewa ba kya son wannan abun ba. Saboda the good thing of this is that in kin zauna da shi kun yi magana, in kin nuna mishi kuma bai canja ba, kuma ki bashi lokaci. In za yi aure ba magana rush rush. Doki lokacin ki fahimta, ki gane wanda kike so ki aure. In kuma kun yi magana bai canji ba, da Allah ki bashi wuri ya nemi wanda za ta yi tolerate wannan wancan bad character din shi. Kar ki rushing cikin aure. You understand? Sai kuma wanda suke da aure mata, advice da zan baku shine, da Allah ku yi ƙoƙari ku riƙe aurenku. Especially wanda sun san mijinsu suna da tunani kuma suna da tsoron Allah kuma sun riƙe ibada. To su da Allah su riƙe aurensu sosai. Kar su gan saboda mijinsu ba sa magana, duk abin da ta yi bai damu ba, kuma yana da haƙuri, su dinga wulaƙanta shi, su yi duk abin da suka ga dama. Wallahi kar su, saboda wallahi in sun bari sun tura shi bango, in ya bara nuna mata abun da bai kamata ba, wallahi ba za ta iya zauna ba. Sai kuma wanda su ne za su sa mijin su sake su, su zama, su sake su kenan saboda halinsu da ba shi da kyau. Ko kuma wanda za su ce, "Okay, zai kara aure, wallahi ba zan zauna ba," su fita, su zama bazawara kenan. To wallahi abin da zan ce muku, ku yi haƙuri ku zauna, saboda bazawari ake cewa ko bazawara?
Zawarci.
Wanda
ko zawarci da za a yi ko kuma bazawara.
Da suke a DM dina su fi 1000. "Anti Fatima, ni ya zan yi? Wallahi ya daina kula da yaran. Anti Fatima, wallahi ko abinci ba, ko na ce yana yaro ba shi da lafiya, sai ce shi ma yaronsa yana nan." To shi fa namiji in ya sake ki, a ganin sa kin shiga titi. A see, da ƙyar ma za ki iya jawo hankalin shi, ki ce mishi yaron ka ba shi da lafiya. Wallahi sai kin dinga bi dangi dangi kafin ya saurare ki. Wanda yake cikin gidan shi, a nan fa hankalinsa take. To instead ki tura mijinki bango ya ji haushi ya sake ki, ki dinga yawon ki, ki riƙe shi. Ki riƙe shi yadda ko Ubangiji ma in ya zo, in ya duba yadda kike, zai ce, "Kai, wannan na bata aljanna ma saboda yadda ta riƙe gidanta." Yes, an ce aljannan mu yana ƙarƙashin To in kin honoring mijinki sosai, kin ga ko Allah ma zai baki abin da ya fi duniya, duk abin da kike so Allah zai baki.
digadigen ƙafafu. Sosai.
Ko wannan yawo da kike cewa bari ya gani a cheap, bari in fita waje, zai gan zan samu wanda ya fi shi. Kuma kin fita ma ba wani abun kirki ma. Sometimes in kin fita, maybe Allah ya haɗa ki da mutum kirki, amma kin san in Allah ya san Abun da ya fita da ke ba matsalan ki bane, you understand? Saboda Allah ba zalimi bawansa bane.
Especially haƙƙin aure.
Amma in ke da kika yi abun da yasa aka fita da ke, to ki san ki shiga, to kin dai shiga uku.
Kin shiga one chance.
Kin shiga one chance, because wanda ma za ki zo kin fara bin su, shi ma yana da aure. So kin ce ba za ki zauna saboda zai kara aure, ko kuma ke ba ki rike aure ki sosai ba. In ki fita, ki san wanda za ki zo ki same, wanda za ki zo ki adu da shi, wanda yake da aure ne. So kuma maza, kuma wani abun da zan ce muku, advice zan ba ku shine, dan Allah maza, especially wanda suke yawo, ku yi kokari ku daina. Bari in baku wani labari. Akwai wani family friend ɗinmu da ta mutu. Abun da ya kashe ta HIV, ko in ce AIDS ma, shine ya kashe ta. Waye bata? Mijinta. Kun san mutumin nan yana da AIDS, bai gaya matansa cewa yana da AIDS ba. Yana treat kansa a gefe, amma bai taba gaya matansa tana da AIDS ba, kuma bai bari ta je asibiti ta duba abin da yake damunta. Kawai in ta complaining kai baya, sai ya je ya sai mata magani ya bata, amma bai taba bata magani na HIV ko AIDS, kuma ya san AIDS ne yake damunta. To kun ga ya cuce ta, daga baya ya mutu, ita ma ta mutu. Kun ga ya cuce ta, yanzu za su je wurin Ubangiji. So kun ga maza da suke so yawo yawo, doki wannan mace yau, doki wacce mace yau da sauransu, most of these things ne shine za ku gani a cikin yawo yawo. Is either ka ɗauki STIs, ka ɗauki cuta, ko kuma ka ɗauki HIV, ko kuma wani abu, ko kuma ka zauna kai ne gobe babu, yau babu, saboda duka matar da kake ɗauka dole sai ka dinga kashe musu kuɗi. Amma ka ga in kana da mace guda ɗaya ko kuma kana da guda biyu ko uku, hankalinka yana kansu, za ka yi abun da ya kamata a yi da kuɗin, za ka yi abun da ya dace da kuɗin, ko kuma wannan STIs da ake samu, wannan cuta da ake samu, ba za a samu su. Kun ga kamar wannan family friend ɗin mu, mun rasa ta, you understand? So wannan yawo yawo ba kyau, kuma a yi kokari a gyara. Kuma ma'aurata, abin da zan kara gaya muku shine wannan, especially wanda sun san suna son auren su ya dade, ku dinga warewa kanku lokaci. Yanzu mace in ka ce mata, "When was the last time ke da mijinku kuka zauna kuka hira, kuka yi abubuwa da ya kamata a ma'aurata?" Ba su sani ba. Maza ma the same thing. So ku dinga warewa kanku lokaci. In yaran ne yake damu ku, at least weekends, in akwai kakan su a cikin garin da kuke, ku tura su wurin kakanku, ku samu lokacin na kanku, ku samu lokacin ku, ku fita, ku duk abin da ya kamata ku yi, ku reviving wannan soyayya da yake tsakanin ku, ku yi shi. Amma a ce kowane lokaci kai ne ka ce aiki ya ma yawa, ko kuma ita ta ce ba ta da lokaci, ko kuma ta ce yara, aikin da sauransu. Kun ga wannan gap da kuke ba kanku, ba kwa nourishing soyayya da yake tsakaninku, zai iya sa kuma wani zubi ku ji shi namiji ya shiga gida ma, in ya ga matansa baya gane ta kenan, saboda ba wannan bond din ya raba.
Wai ba gane ta.
Wallahi baya gane ta, sai ya ganta kamar wata stranger a gidan shi. Sai kuma in lokaci ya kata ce, "After all the things I've done for you, bayan abubuwa da na maka, bayan wahala da na maka," sai ya gani kamar wa kike wawa ne nan, ba ni kawa ba, because bata creating mai lokacinsa, bata ware mai lokacinsa ba. So shi namiji duk wahala ma da zaki mishi, in ba ki ware mishi lokacinsa, wallahi wasan ki. Wallahi kina ware mishi lokacin shi, kai kuma kana ware mata lokacinta. Ku samu lokacin ku. In yaran ne ba sa ba ku privacy, ku yi abin da ya kamata, ku tura su gidan kakansu, ko weekend, ko holidays, ko one week, ku samu lokacin ku. At least kun ga da in kuna yin haka, za ku reviving love da yake tsakanin ku, kuma za ku ji daɗin auren ku.
To masu kallon mu, in Allah ya kai mu sati mai zuwa zan kawo muku hira ta musamman tare da wani bazawari. Na san kun saba jin bazawara, bazawara, bazawara. To wannan dai bazawari ne. Ku kasance da ni Fuzaima Salisu a cikin shirin Rayuwata, wanda zai rinka zuwa muku a Facebook account mu, YouTube channel mu, Instagram account da TikTok account mai suna Tubless Media Concept.
Rayuwata, rayuwata, rayuwa, rayuwa.